Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarki yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Muna roƙon gwamnatin Najeriya akan mai girma Dr. Bello Bodejo, babanmu, yayanmu, kuma ɗan uwanmu. Muna roƙon gwamnatin Najeriya ta duba ta mana adalci ranar 27 ga wannan wata, a sako mana shi ya zo ya ga iyalansa. Mu mutane ne wanda muke magana da taushin zuciya, saboda akwai wayansu wanda za zo suna magana, su je suna wayansu maganganu wanda bai kamata ba. Saboda duk lokacin da ka ga mutum a cikin fitina, ka neman mai sauƙi, ba ka je ka faɗi wani abu wanda za ka ƙara mai zafi ba. Saboda ga muna roƙon gwamnatin Najeriya, mu ma 'ya'yanta ne, kuma muna tare da ita 100%. Muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi, muna neman hukuma a Najeriya ta tallafa ta saki wannan bawan Allah ya zo ya ga iyalansa, ya ga 'yan uwansa. Saboda ita rayuwa, duk ɗan adam mai laifi ne, in ma yana da laifi, in ma bai da laifi. Muna roƙon gwamnati, mu dai roƙo ne muke yi, yawwa, roƙo muke yi don Allah, muna roƙo don Allah don Annabi. Rana 27 ɗin nan muna so a sako shi ya zo ya ga iyalansa da 'yan uwansa, a ci gaba da abubuwan da ake yi. Wata rana sai labari, eh, wata rana sai labari. In kai ne yau, gobe ba kai ba ne ba. Mu dai muna roƙo don Allah, roƙo muke yi. Mun gode.